Your Excellency. Wato ɗan jarida, abin da nake so ka sani. Tun da na muka hau wannan kujera ta gwamna, har yanzu ba mu ci bashin ko sisin kwabo. To ya ma za a yi ku ci bashin wani tun da tsohon gwamnatin Matawalle ta fi muku manyan kuɗi a asusu? Me kace, ɗan jarida? Ah, ba da kai nake ba. Oh. Me yasa wai duk lokacin da ka tashi za ka yi bayani sai ka yi wani abu dai na suka tsohon gwamnati da nuna gazawa, bayan kuma al'umma yanzu sun fahimci cewa ko da ka yi kamfen to kama an shigo da yaudara? Tsaro ne suke so ka magance musu, kuma gashi ka hau kujera kuma ka nuna ai ba ku da soja, ba ku da ɗan sanda. Shi Matawallen yana da soja da ɗan sanda ne a lokacin da iyakan gwamna koya? Eh? Wato ka san da aka yi an ɗauko asalin yadda abin yake. Ministan nan da kullum kake ta ƙoƙarin ka ɓata sunan shi, su ne suka yi mitin domin mai su sa a taimaki jiha, a ba gwamnoni manyan kuɗaɗe domin su taimaki al'umma. Kaga ko ba komai a Bello Matawalle ya ma amfani. Mu muka san irin boge-bogen da muke. Wa'yansu daga cikin al'umma har mamaki suka yi suna tambayan mu, wai ina muke samu wa'yanga kuɗaɗe? Ni ko sai idariya. Wannan jiha da kake gani, da ikon Allah, ta kowane ɓangare sai mun gina kanmu da iyalanmu ga mun inna lillahi. Ai sai mun jiha gina, sai mun gina jiha. Eh. Mun ciyar da jiha gaba. In Allah da ikon Allah sai mun gina jiha.
Subhanallah.
Ɗan jarida, ya ne wai? Ni? Kashe kyamarar nan in ganka tukunna. In shiga ciki. Kashe ɗan uban kai. A kaka kashe.